Sani Ali Ɗandawo shine yake cewa mu je Gombe in gano sarki. To ni na je Gombe na ga sarki. Alhamdulillahi, na je Gombe na ga sarki. Wancan karan da na je Gombe, na je fadar Gombe, mun gaida sarki, amma ban ga sarki ba, doki na gani. Amma bana na ga sarki, kuma na ga sarki a jikin sarkin Gombe, Abubakar Ɗan Shehu. Na ga sarki a jikinsa. Abinda nake nufi da na ga sarki a jikin sarki shine, baya ga kasancewarsa sarki, na ga wato Allah ya masa irin baye-baye da yake wa sarakuna, wasu abubuwa na mamaki da kuma baiwa ta Ubangiji. Mun gwada tafiya da sarki, da na dawo sai da na ta zaman raƙumi saboda gwiwoyina sun riƙe. Kuma shi ko a jikinsa ko kaɗan bai san an yi ma tafiyar ba, kamar yayin da na ga yana mu'amalarsa. Wannan sarki da lafiya yake, ga lafiya ga baiwa. Na ga sarki yana karatu ba na wasa ba, yana da masaniya, yana da ido a al'ada, yana da ido a tarihi na masarautu daban-daban, yana da ido a kan kimiyya, musamman harkar noma. Manomi ne na billahillazi, kuma wato noma yake na wato na kimiyyar zamani. An san ɗabi'ar ƙasar, an san me ƙasar za ta yi, an san lokacin da za a yi kaza da kaza da kaza da sauransu. Wato malamin gona ne ba na wasa ba. Sannan kiwon da yake shi ma duk Najeriya babu mai kiwo irin nasa, saboda suna kiwo, wato ana kiwon dabba kamar wato a ƙasashen Turai, kowace dabba da fayil ɗinta, kuma ana lura da lafiyarsu. Shine kaɗai sarkin da na san a yanayin kiwonsu ba kamar irin wanda mu muke a nan ba, ba a yi wa doki saran jini ko wani abu. Duk abin da zai taɓa mar ƙafa ko ya sa mar majina, an riga an ɗauke shi. Yanda ma zai ƙona majinar jikinsa tun dare, an riga an yi wannan ta hanyar ɗauke masa ruwa da sauransu. Wannan abu ya burge ni sosai. Da sarki ya nemi bayani, na samu wato ƙaruwa sosai a harkar kiwo yanda take. Dama kuma shine project ɗin da za mu ɗauka a gaba. Kuma akan haka na je na samu sarki akan cewar muna son za mu wayar da kai akan harkokin kiwo na zamani, saboda wasu kiwon da ake yi yanzu asarar kuɗi ake. Gashi kuma cewar wato a kaya sun yi tsada, kayan abinci sun yi tsada, taki ya yi tsada, dole kayan gona sun yi tsada, mai ya yi tsada da sauransu. So da haka idan ba mu yi wannan ba, to kiwon yanayin kiwo zai yi ƙasa, wanda kuma wannan zai taɓa mana Daba. Kwanan nan Kano mun sami inscription na Daba da sauransu. To kuma dama in ba Kanan ba, Gombe su ne suke da wannan abubuwan, sai Daura da suke bin su a yanzu, sai kuma masarautun da suke hawan gani, Haɗeja, Gumel, duk waɗannan ana yin, akwai ana yin Daba dai sosai kusan a ko'ina a manyan masarautunmu na northern part of Nigeria. Kuma mun samu mun yi tafiya da sarki, mun je jami'a ta North Eastern University ta Dr. Sani Jauro. Wato jami'ar, alhamdulillahi, wato in mutum ya ganta sai ka ɗauka irin kinin Ahmadu Bello ne suka ɗebe ta. Kowa ya san Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto shine wanda ya ɗebi, wato yanayin yanda ya ɗebi ABU, nan da shekara 100 ba za a cike ta ba in ba wani iko na Ubangiji ba. To haka nan ma aka ɗiba kuma aka cika ta da gurare na fasaha, na kimiyya, na law, dokar ƙasa, na waye, departments department da faculties. A gaskiyar magana, wato private university ce da evidently issues na quality control, na character, na learning, sannan na human development generally. To wannan North Eastern University, Na je har mun samu ganawa da su a governing council kenan za a ce, ko kuma some of the governing council members. Wato alal hakika na samu gamsuwa, kuma a nan ma na daɗa gane sarkin, wato yana da huluna da yawa: yana da hular manoma, yana da hular malaman jami'a, yana da hular kimiyya, yana da hular fasaha, yana da hular tarihi, yana da hular al'ada. To dama haka sarki yake. In ka ga sarki, in ka kusance shi, sai ka ga ya bambanta da mutane. To haka Abubakar Ɗan Shehu yake, Sarkin Gombe. Allah ya ja kwana, kuma na godiya, na godiya sosai. Allah ya fi ni yabawa.